Ga takaitattun labaran tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na tallafawa masu buƙata ta musamman, musamman masu lalurar laka, domin inganta rayuwarsu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan yayin rabon kayan tallafi da ƙungiyar masu fama da lalurar laka ta baiwa 'ya'yan ƙungiyar da haɗin gwiwar gidauniyar Makasur. Kwamishina Waiya ya bayyana cewa yana da muhimmanci a tallafawa masu fama da lalurar laka saboda mawuyacin halin da suke ciki sakamakon lalurar da kuma iyalansu. Ya kuma ba su tabbacin cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da fito da tallafin don ingantawa masu lalurar. Kwamishinan ya kara da cewa gwamnatin Kano za ta haɗa hannu da ƙungiyar domin samar da cibiyar fasahar sanarwa, sannan a sanya musu kayan aiki a koya musu don inganta rayuwarsu. A wata sanarwar da daraktan ayyuka na musamman na ma'aikatar yaɗa labarai Sani Abba Yola ya aiko wa Kadaura 24, ya bayyana cewa Waiya ya ba wa iyalan nasu masu larurar saboda yadda suke tallafawa 'yan uwansu, sannan ya ba su tabbacin gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da tallafawa don sauƙaƙa musu. Tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa NHIS Usman Yusuf zai ci gaba da zama a tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a birnin Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar neman belin da tsohon shugaban na hukumar NHIS ya gabatar. Alƙalin kotun ya ƙi amincewa da buƙatar belin ne saboda hukumar EFCC na son yin gyare-gyaren tuhume-tuhumen da take yi masa. Sheikh Gumi ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Tinubu kan cewa bai dace jami'an tsaro su riƙa farautar mutanen da suke sukar gwamnatinsa ba. Malamin addinin Musulunci ya yi zargin cewa kamun da aka yi wa tsohon shugaban na hukumar NHIS akwai alamun ramuwar gayya a ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wasu 'yan sa kai guda uku, Habibu Usman, Tanko Abara da Maigero Abdullahi, dukansu mazauna garin Tunga Galadima da ke ƙaramar hukumar Rijau. Rundunar Rijau ne. Rundunar 'yan sandan ta cafke 'yan sa kan ne bisa zargin kashe wani mutum mai suna Muhammadu Bello mai shekaru 30 a duniya daga garin Awala na ƙaramar hukumar Rijau. Kwamishinan 'yan sandan jihar Shawulu E. Dan Mamman ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.